Kwamandodin 'yan ta'addan tana da yawa, kamar yadda kuka ji daga bakin ɗaya daga cikin al'ummar gari. Haka zalika, a wani bidiyo da muke ɗauke da shi, a wani ɓangare 'yan bindigan sun kai wani mummunan hari tare da halaka wata mace da kuma mijinta da kuma ƙaramin yaro a daidai lokacin da aka fafata da su, inda al'ummar wannan yanki suka fito suna neman taimako tare da neman agaji na irin har-haren da 'yan ta'addan suke kai musu tare da kashe musu al'umma, musamman ƙananan yara da kuma mata. A yanzu yanzu za mu sako muku cikakken wannan bidiyo kai tsaye na irin mummunan aika-aikan da 'yan ta'addan suka yi wa al'umma tare da kashe wata mace da kuma ɗanta da kuma mijinta, kamar da za ku saurara a cikin wannan bidiyo na al'umma wanda suke al'umma waɗannan ƙauye ne, wanda shaidu ne na gani da ido suka bayyana irin abin da yake faruwa. Sai dai fa abin jin daɗin shine, kamar yadda ku saurara a farkon wannan bidiyon, waɗannan 'yan ta'adda an musu mummunan aika-aika, kamar yadda su ma suke kashe al'umma, suna sace su, suna sa musu kuɗaɗen fansa. A daidai lokacin da zaɓen shekara na 2027 ke ƙoƙarin karatowa, a yanzu al'umma sun sani cewa 'yan bindiga suna ci gaba da kai harare tare da sace al'umma da kashe su da sa musu kuɗaɗen fansa. Wannan kaɗai, Hausawa sun ce ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali ya yi wanka. Domin haka muke sanar da al'umma cewa ya kamata ku san irin mutanen da za ku zaɓa waɗanda za su kare lafiyarku da kuma dukiyanku da al'ummarku da kuma 'ya'yanku, kamar yadda a yanzu muke ɗauke da cikakken wannan bidiyon wanda za mu sako muku shi a yanzu. Tabbas mai sauraro, idan ka daure ka kallaci wannan bidiyon.